وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na fatawa daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa, wanda yake wannan fili musamman al'amarin da ya shafi fatawoyi da ku al'umma kuke rubutowa, muke gayyato muku malamai nau'i daban-daban don amsa tambayoyinku, wanda ita fatawa dai al'amari ne wanda yake take waddahe, take bayyana al'amari na sha'anin addinin musulunci don mutane a san makama, malamai kuma bincike mai zurfi da za su yi sannan zo su amsa mana. Allah ya sa mu dace. Da haka don gudanar da wannan aiki yau muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Ya kuma assalamu Barkan ka dai.
Barka da zuwa wannan fili. To jama'a, ba tare ɓata lokaci ba, malam, ga tambayoyi nan birjik. Tambaya ta farko tana mai cewa, assalamu alaikum malam, uwar gidana tana aiki, ni ma na ce ya sama mana aiki, wato mana ta ce ma mijin nata kenan. Ya ce ba mu yi haka ba kafin aure, wai amma zai dinga bani albashi. Ni kuma na yi tambaya, an ce in dai bai sama min aiki ba, bai yi adalci ba. Malam, ya hukuncin wannan yake? Daga Yohanasu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman aw harrama halala.
Na'am. Na'am.
Musulmi suna kan sharaɗinsu sai dai sharaɗin da ya halatta haramun ko ya haramta halal, shi ba za a cika shi ba.
Na'am.
Sannan ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna haqqa shuruɗin an tufa mastahlaltum furuj.
Na'am.
Mafi cancantan sharaɗin da ya kamata ku cika shine wanda kuka halatta farji da shi, wato sharaɗi na aure.
Na'am. Haka.
Idan mutum ya sharaɗi da matarsa kafin ya aure ta cewa za ta yi aiki, to kuma bai zai wuya hana ta aiki ba.
Haka.
Amma idan ba a yi sharaɗin za a yi aiki ba, wannan kuma ganin damansa ne. In ya ga dama ya batta ta yi aiki, in ya ga dama ya ce ba za ta yi ba.
Na'am.
Wannan ta ga kishiyarta tana ainihin aiki, shine ita ma take ga akwai buƙatan ta yi aiki.
Aiki. Haka.
Ta tambayi mijin, sai mijin ya ce to ai ba mu yi sharaɗin yi haka da ke ba.
Haka.
To kaga watakila ita waccar ɗin an yi wannan sharaɗin ne ya yadda da shi, shi yasa take aiki.
Haka.
Sannan ita kuma ba a yi wannan sharaɗin da ita ba. To tunda ba a yi sharaɗi da ita ba, bai zama wajibi ya bar ta ta yi aiki ba.
Haka.
Wacce sharaɗi da ita kuma dole ya bar ta ta yi aiki. To sai ya ce zai ba ta albashi ba sai ta yi aiki ba. Shikenan idan sun yi wannan yarjejeniyan, ita waccar ta yadda ta ci gaba da aikinta ana ba ta albashi.
Na'am.
Wannan kuma za a dinga ba ta albashi ba tare da ta yi aiki ba. Ai babu matsala a ciki.
Na'am.
Domin mutum bai zai so matarsa ta dinga zuwa aiki ba saboda kada hidimomin gida su lalace, kada tarbiyyan yara ya lalace, kada kula da rayuwar yara ya lalace.
Na'am. Haka.
To idan aka ce duk matanka sun fita wurin aiki gaba ɗaya sun bar yara a gida, za a iya samun matsala.
Lallai.
To shine shi ya yadda waccar ɗin tunda ta fara aikin kuma an yi sharaɗi da ita ta ci gaba da aiki.
Na'am.
Ke kuma za a dinga baki albashin gwargwadon aikin da zaki ɗin, ki ci gaba da kula da hidimomin gida.
Haka.
Ai ko shakka babu wanda take gidan nan ta fi kula da hidimomin gida fiye da mai zuwa aiki.
Eh.
To shikenan in an yi wannan yarjejeniyan an yarda a haka, ya ce zai ci gaba da baki albashi ki ci gaba da kula da gida, Ita kuma wannan ta je ta yi aikinta a bata albashinta.
Ƙwarai ƙwarai.
Idan kin karɓi wannan kuɗin, kin karɓi halal malak.
Na'am.
Ya halatta, babu shari'ar da ta haramta shi.
Na'am.
Saboda kowace an bata haƙƙinta.
Haka.
Wannan aiki take so, an bata aiki, tana karɓan kuɗi.
Eh. Mm.
Wannan kuma tana son aiki amma an gamsar da ita ta tsaya ta yi hidimomin gida a lokacin da waccar kuma tana wurin aikinta, za a bata wannan albashin.
Na'am. Eh.
Kuma suka yi yarjejeniya, suka yarda da haka.
Haka.
Idan kin karɓi wannan kuɗin, kin karɓi halal, baki ainihin wato ci haramun ba.
Na'am.
Kuma hakan ɗin haka ya kamata ki yi akan ki ɗaga mijinki hankali cewa za ki aiki, domin mijinkin haka ya zaɓa, haka ne zai fi masa daɗi, kuma haka shi zai fi wa 'ya'yanku da 'ya'yansa gaba ɗaya, da naki da na ɓangaren ɗaya matan, domin ana da uwa wanda take kula da su dare da rana.
Na'am. Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka maimakon wannan wahalar da kike yi na sama da waccar, to ke ma sai a baki albashi mana.
Eh.
Waccar kuma tana yin aikinta, tana samun albashinta.
Bashinta. Mm.
Saboda haka wannan kuɗin halal ne, babu abun da ya haramta su.
Na'am.
Na'am.
To Allah ya saka alheri.
Amin.
To tambaya ta gaba akramakallahu tana mai cewa assalamu alaikum malam, na yi aure amma zuciyata ba ta rabu da tsohon saurayina ba. Zan iya yin karfa don mu rabu ko me zan yi?
To me karfa?
Wato a dan wani sihiri, sihiri dan
Tsafi kenan. To tsafi haramun ne a addinin musulunci. Ba wani karfa da zaki ko wani tsubbace tsubbace ko wani bokanci ko wani surkulle ki je ki riba aure.
mm, mm.
Haramun ne riba aure. Saboda haka tun da kin riga ta rabu da na fahimta, ma'ana ta yi wa mijinta asiri ya sake ta ko ta koma wurin saurayinta, ko ba haka take?
Wai wato wai ta rabu da tsohon, a ta daina tunanin tsohon saurayi.
Ko ta daina tunanin saurayinta.
Eh.
To daina tunanin saurayinki wannan abu ne mai kyau, kuma haɗari ne kina wurin mijinki kina tunanin tsohon saurayinki.
Mm,
Amma karfan me zaki na har wanda me yake buƙatan har a yi karfa na wanda za a rabu da tunanin saurayi? Idan kin yi tsafi dai haramun ne, in kin shiga bokaye haramun ne.
mm,
Saboda haka sai ki ta addu'a Allah ya cire miki tunanin wancan saurayi. Ke ma ki yi ƙoƙari a ranki ki fidda tunanin wannan saurayi.
na'am.
Idan kin ji tsoron Allah da gaske kike, Ubangiji ta'ala zai taimake ki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
Na'am.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita.
Na'am.
Amma ki je kina ta bin wasu hanyoyi ki ce za ki karfa don ki daina tunanin tsohon saurayinki, shari'a ba za ta yadda da wannan ba. Ki tawakkali ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
Na'am.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa.
Na'am.
Kuma ki yi tunanin cewa wannan mijin shine Allah ya zaba miki, kuma aurensa din watakila shi yafi alkhairi akan wancan din, shi yasa Allah ya zaba miki wannan.
Na'am.
Ki ta ture wannan tunanin nasa insha Allahu, matuƙar kina roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala zai taimake ki.
Na'am. To daga Halimatu Sa'adiyya ta ce assalamu alaikum malam, wai mace mai shayarwa idan ta yi sunna da mijinta ba za ta bai wa yaron nono ba sai ta matse nonon ya fita don kada ya sha dotti ko najasa?
Babu aya ba hadisi akan wannan. Saboda haka mace ko tana da janaba za ta iya shayar da nono, nonon ta ba janaba ba ne, ba najasa ba ne.
Mm, mm,
Saboda haka ita ma bata zama najasa ba.
mm.
Shi yasa Abu Huraira wataran ya ga manzo Allah sallallahu alaihi da shi akan hanya sai ya buya.
Na'am.
Sai da ya je wanka ya dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ɗazun ai na haɗu da kai a hanya amma na ɓuya. Sai ya ce me yasa baka zo muka gaisa ba? Ya ce ina tare da janaba a jikina, to ina tsoron ai ba na son a ce ina da janaba a jikina na yi hannu da kai.
Allah sarki.
Sai manzo Allah ya ce masa almuminu la yanjus, mumini ba zama najasa ai.
Allah sarki. Kadai.
So da haka tun ko ta yi jima'i mijinta ya sadu da ita bata zama najasa ba. Bayan da za a yi nonon ta ya zama najasa a ce ba za ta ba wa ɗanta nono ba.
Mm, mm.
So da haka ta ba wa ɗanta nono, ba lalle ne lokacin da janaba ya kama ta ta samu ta yi wanka take ba. Saboda haka za ta iya ba wa ɗanta nono in ya buƙata.
Na'am. Na'am.
Babu wani ba aya ko hadisi da ya hana mace ta ba wa ainihin wato ɗanta nono bayan ta kwanta da mijinta.
Na'am. Allah ya saka alheri. To tambaya ta gaba akramakumullahu tana mai cewa malam, meye matsayin wanda in zai sadu da matarsa baya bismillah?
Amin.
Sannan tambayar ta biyu ƙarƙashin mai wannan, assalamu alaikum malam, na yi shekaru 13 ba na sallah, wankan janabar ma ba kullum nake yi ba, ina mafita?
To tambaya ta farko, meye matsayin mijin da yake saduwa da matarsa baya bismillah?
Eh, eh.
Ko shakka babu ya bar abu wanda yake muhimmi daga cikin ladduban jima'i, wato ladduban saduwa da mace.
Mm, haka.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ɗayan ku idan ya zo da saduwa da iyalinsa zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wato bismillah da sunan Allah, ya Allah ka nisanta mu daga shaiɗan kuma ka nisanta shaiɗan daga abun da ka azurta mu, wato na ɗa kenan.
Na'am. Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce in an kaddara musu da wannan saduwan, shaidan bai zai cutar da shi ba, Allah zai kare shi daga sharrin shaidan.
Mm. Allahu. Na'am.
To saboda haka yin bismillah abu ne mai muhimmanci.
Mm.
Kuma duk idan kana bismillah ka nemi tsari daga aljani.
Haka.
Shi yasa yin bismillah take da amfani a kowane irin abu. Duk wani abu muhimmi da za ka yi ka ce bismillah, to ka yi maganin shaidan, ba za ku yi tarayya da shaidan a wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka idan ka zo saduwa da iyalinka baka ce bismillah ba, to shaidan zai iya zuwa yi tarayya da kai.
Mm.
Amma kana cewa bismillah, to shaidan gudu yake yi.
Mm. Mm.
Shi yasa duk wani abu abinci ka ce bismillah don kar ka ci abinci da shaidan.
Na'am.
Idan za ka shiga ban ɗaki ka ce bismillah don kar ya bi ka cikin ban ɗakin.
Haka.
Duk wani abu, riganka za ka sa bismillah, za ka ajiye bismillah, to ka kare al'auranka daga me?
Na'am.
Daga idanun shaidanu, kamar yadda ya tabbata a hadisai kala kala.
Na'am. Na'am.
Saboda ka yin bismillah yayin saduwa da mace yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, zai kore maka shaidan, ba za ka yi tarayya da shaidan wato a wurin saduwa da iyalinka ba. Sannan Allah ya kaddara muku ciki, aka samu ciki a wannan saduwan, Ubangiji ta'ala zai kare yaron daga sharrin shaidan.
Na'am. Na'am.
Sannan tambaya ta biyu ita ce
Wanda ta yi shekara 13 ba ta sallah.
13 ba ta sallah, wankan janaban ma dai gashi nan.
Haka dai.
To kaga wannan ta yi shekara 13 tana rayuwa na jahilci, rayuwa wanda ba na addini ba.
Mm.
Saboda haka yanzu ta tuba ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta dawo tana wankan janaba kuma tana yin sallolinta.
Mm. Mm.
Abin da ya fi fita daga shakka shine ta rama waɗannan sallolin da bata yi ba, ta rama su.
Na'am.
Saboda manzala sun ya ce inna a haƙƙa daini an yuqda, abin nan, inna wa dainu la haqqu an yuqda, bashin Allah shi fi cancanta a biya shi.
Mm. Mm.
Saboda haka malamai kusan ijma'i ne cewa idan ka manta sallan farilla ka rama ta. Sai dai Ibnu Hazm az-Zahiri shine ya ce ai in ka bar sallan farilla da gangan za ka rama. Ibnu Hazm az-Zahiri shine ya ce ba sai ka rama ba. Amma fita daga shakka shine ka rama wannan sallolin. In ka rama su ka fita daga sabanin malamin gaba ɗaya. Saboda ka shawaran da muke bata, sallolin nan da bata yi su ba a baya, ko ta yi su ba wankan janaba, don ta nuna ma sallan ma ba ta yi, wankan janaban ma ko to tunda kaga ba ta sallah kan ta yi yanke cewa ba ta sallah na shekara 13, wankan janaban ne wata ran ta yi, wata ran kila ba ta yi ba.
Na'am. Haka. Haka dai.
To yanzu ta dawo ta ci gaba da wankan janaba, ta tuba ta koma zuwa ga Allah, ta ci gaba da sallah, Allah zai yafe mata. Kuma ta dinga rama sallah nan da kaɗan kaɗan, Allah ya gani yanta. Idan ta samu ta rama shikenan, in ba ta samu ta rama duka ba har Allah ya ɗauki rayuwanta dai, Allah ya gani yanta na cewa tana son ta rama wa'innan salloli.
Haka dai. Mm. Haka dai.
Ta rama salloli na farillan nan shi yafi fita daga shakka akan yawaita nafilfili.
Mm. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. To tambaya ta gaba, assalamu alaikum malam, yaya hukuncin ganyen wiwi a cakuɗa shi da man gashi?
Amin. To ban san me fa'idansa ba, sai dai ganyen wiwi ganye ne kamar kowane irin ganye.
Eh,
Idan sai an fura shi ne, an kunna masa wuta, an yi shi kamar taba yake sa maye.
wato wai yana mm.
To kafin a kunna shi bai zai zama me ba, bai zai zama wani abun najasa ba.
Haka. Haka.
Ina fata mun fahimta, don ba giya ba ne.
Haka.
Giya kan kaɗa'an kaga an riga an haɗa ta ne a lokacin kana shan ta za ta yi maye, to kuma ba za sai ta zama najasa.
Eh. Eh. Mm.
Amma kaman ganyen wiwi kila in an dafa shi aka yi wani abu da shi ma sai ya zama abinci.
Haka.
Amma idan an kunna masa hayaƙi sai ya dinga ba da abu mai maye.
Mm. Eh.
So idan har wannan ganyen tunda dama can akwai shi, daga baya ne aka gano cewa in an sha shi za a yi maye, kaga dama yana da amfani kenan.
Haka. Eh.
Idan zai gyara gashi ne, tunda ta ce gashi ake abun nan, za a haɗa shi da man gashi ne ko menene, in zai gyara gashi ne ya ni'imta gashi, ya ƙara wa gashi ni'ima, ya ƙara wa gashi kyau, kaga wannan ba za a ce haramun ba ne.
Mm. Eh. Haka dai. Na'am. Na'am.
Amma in wani abu ne daban zai canja gashin, misali daga fari ya koma baki, to wannan kuma manzo Allah sama ya hana, don ya ce jannibu haza shaiba washtanibu sawat, ku nisanta wannan furfuran amma ku nisanci baki, wato wani abu da za ku rina gashin ku da fari ne ya zama baki.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma ban san malam ko ka fahimci me hikimar da yasa suke yin hakan din ba.
Eh. To abin da ya danganci dai kamar da ka ambata don gashin yayi laushi ne shine kawai.
To ba wani damuwa wannan, ba wani damuwa, don ganye daga cikin ganyenyuka da saboda haka ba zai zama najasa kamar giya ba, don bai riga ya zama abun maye ba tukunna.
Eh, don gashin yayi laushi ne suke cakuɗawa. Mm. Mm. Haka. Haka. Na'am.
Saboda haka babu laifi don sun yi amfani da shi.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Daga Yusuf Rigasa ya ce assalamu alaikum malam, wai idan mutum ya ba da cin hanci ya ci jarabawar WAEC ko NECO, in ya samu aiki aka bashi albashi haramun yake ci?
To farko dai ma'ana cin hanci shine za a bashi makin da bai cancanta ba.
Eh, haka.
Imma ya ba da cin hanci a bashi satar amsa, ko kuma ya ba da cin hanci mai makin din ya ƙara masa maki, ko ya ba da cin hanci a bar shi ya satar amsa a hall ɗin, ko a zo a bashi amsan ma a hall ɗin.
Eh. Mm. Mm. Haka. Duk dai yana faruwa. Mm.
Kaga duka wannan algush ne. Manzon sama ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algush ba tare da mu.
Haka ne. Falaisa minna. Mm.
Idan kai gama makaranta, result ɗin ka yi kyau, aka fitar da certificate da result, duk inda za a ɗauke ka yake, za a ɗauke ka ne a matsayin ka iya wannan karatun, har an maka jarabawa ma ka ci.
Mm. Mm. Haka dai. Mm.
To sai zo aka kuma samu wannan shaidar ɗin ta zama shaidan zuru, wato shaida ce ta ƙarya.
Mm.
To kaga ka ha'inci gwamnati in ma'aikata ce ta gwamnati, ko ka ha'inci kamfani idan ma'aikata ne ta wani kamfani ko ta wata ƙungiya misali.
Mm. Haka.
To saboda haka abu ne a zahiri gashi ka iya shi, amma haƙiƙa ne kuma baka iya shi ba. Saboda haka in ka zo aikin ba za ka bawa aikin haƙƙinsa ba, tunda baka da wannan ilimi na wannan aikin, takardan bata nuna ilimin ka ba.
Haka dai. Sosai.
Sai yasa ake ce mata shaidar zur, wato shaidan ƙarya kenan, shahada ta ƙarya, shahadatu zur.
Haka dai. Haka. Subhanallah. Haka dai.
Saboda haka baya halatta satan jarrabawa, baya halatta a ba da cin hanci a ba mutum makin da bai cancanta ba, baya halatta a je a yi certificate ko a ba da result na ƙarya, mutum ya ba da kuɗi a masa a ba shi result ɗin ma na ƙarya da sa hannu da komai.
Na'am. Na'am. Haka eh.
Duka wannan aikin haramun ne, domin za a baka aiki ga abun da kai baka cancanci wannan aikin ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, a daina wannan abu. Waɗanda suke aiki da irin wannan takardun su yi karatu, su koma aiki da takardunsu wanda yake na halal.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Daga Idris Julde ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya yi noma amma tun kafin ya fidda zakka, wato na hatsin, yana kaiwa gida ana amfani da shi, idan zai fidda zakka yaya zai yi?
To idan irin na ci na marmarin nan ne wanda bai taka kara karya ba, babu matsala.
Mm.
Kamar misali masara, sai ka ce bari in ɓallo ko goyo 20 ko 30 a zo a ɗan ci.
Na'am. Eh.
Wannan babu damuwa.
Na'am.
Amma fa in ka dinga ɓallowa yayi yawa, ka ɗauki abuncinka kawai, ko ka dinga ɓalla kana sayarwa, to fa dole ka dinga lissafi.
Mm. Haka. Na'am.
Za ka dinga lissafi buhu nawa ka cire, buhu nawa, ko da ta hanyar ƙiyasi ne.
Haka. Mm. Na'am.
Idan ka zo ka girbe masaranka ko kuma geronka in gero ne ko wake in wake, sai ka lissafa da wanda ka yi amfani da shi ɗin nan.
Na'am.
Misali ka ƙiyasta shi kamar wannan ne amfani da shi ya kai buhu 2, yanzu kuma na samu buhu 8, sai ka haɗa cewa buhu 10 ne, sai ka cire buhu 1.
Na'am. Na'am.
Amma in ɗan irin na a taɓa a jinnan ne na marmari, to wannan kaga ba za ka lissafa da shi ba, tunda bai taka kara da ya karya ba. Wata ran za ka iya zuwa ka ɓallo a zo a dafa a ci abincin rana a gidanka, kowa ya taɓa irin amfanin gonan mu na bana.
Haka. Eh.
To wannan babu lissafi. Amma ka ɗauki abun yau da gobe ko ana sayarwa, to kaga wannan sai an haɗa lissafi da shi, domin zakka ta hau kansa.
Na'am. Na'am. Haka.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, mun kasance muna haɗaka ta kasuwanci irin yadda yake a shari'a, amma akwai abin da ya shige mana duhu. A wannan abin kuwa shine abin da ya danganci menene hukuncin ƙari, wato misali ciniki biyu da kuma nan take, ya ce cash. Idan biyu ne, wato idan biya biyu ne akwai ƙarin kuɗi, idan nan take ne kuma kuɗi hannu babu ƙari. Ya halaccin wannan? Da fatan malam ya fahimta.
Na fahimta.
Yawa.
Wannan ya halatta, shine ake ce masa bai'ut taqsid.
Na'am.
Wato idan yanzu zaka biya misali 10,000 ne kayan nan, amma in kuɗi a hannu zaka bayar.
Mm. Haka. Eh.
In kuma sai ƙarshen wata ne, ko kuma wannan watan zaka ba da rabi, ƙarshen wani watan ka ba da rabi 12,000 ne, sai a ƙara maka 2,000 saboda bashi ne.
Mm. Mm.
Wannan cinikin ya halatta, shine ake ce masa bai'ut taqsid.
Na'am.
Babu dalilin da ya haramta shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce halal ne da dalilin Alƙur'ani da sunna da ijma'in musulmi ma gaba ɗaya.
Na'am.
Kuma da yawa su Imamu Tahawi sun hakaito ijma'i akan wannan.
Na'am.
Saboda haka Qur'ani dai ya halatta ciniki, wa halallahu al-bai'a, kuma ya ce la ta'kulu amwalakum bainakum illa bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum, tijaratan an taradin minkum.
Haram bil Na'am. Mm.
Duk wannan cinikin ya cika wannan sharuɗin, ciniki ne kuma da yarjejeniya.
Mm. Haka.
Sannan ciniki abun nan, innamal bai'u an taradin, manzo Allah ya ce ciniki da yarjejeniya ake yin sa.
Na'am.
Ba mu samu wani dalili da ya zo ya ce wani abu da zai haramta wannan cinikin ya shiga ba.
Na'am.
So da haka idan kamar yanda da bashi kuɗi a hannu za ka sai da kayanka yadda ka ga dama, da 10,000 ne sai ka ce kai ni yanzu 12,000 dan sayar ko kuɗi a hannu, Ba za a ce ka aikata haramun ba, don riba ba a ƙayyade ta ga gejin ta ga ƙarancin ta ba ga mafi yawan ta ba.
Eh. Na'am. Eh, haka.
To haka nan bashi ma, in ka ga dama za ka ce kuɗi a hannu 10,000, bashi kuma ka sayar duk yadda ka ga dama ko 20,000 ne, shari'a ba ta haramta maka ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka hadisin da suke cewa bai ata ne an bai atin, manzo Allah ya hana ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya, ba wannan magana yake magana ba kwata-kwata.
Mm. Na'am.
Shine ka sayi kaya bashi 10,000, 12,000.
Na'am.
Shi wanda ka sayarwa 12,000 sai ya sake saya 10,000 a wurinka, sai ya baka 10,000. Yanzu in ajalin yayi zai kawo maka 12,000. Kaga ya zama ciniki biyu.
Mm.
Ciniki na farkon shine an sayar ma bashi 12,000.
Na'am.
Na biyu kuma shi ɗin ya sake saya 10,000.
Mm.
Kaga ya zama me? Ya zama ciniki biyu.
Mm.
Amma haƙiƙa kuma ciniki ɗaya ne, shine na baka aron 10,000 za ka biyar min da 12,000. Kaga riba ta shiga. Kawai an shigar da cinikin ta hanyar wayo ne.
Haka dai.
To wannan shi ake cewa bai'ul ina, kuma shine bai'ata ne fi bai'atin.
Na'am. Na'am.
Amma idan dama can ciniki ɗaya kuka yi, bashi ka saya 10,000, 12,000, aka ce an sayar maka, to ai ciniki ɗaya ne, ina ciniki ɗayan yake?
Eh. Mm. Haka dai.
Kaga maganan ciniki biyu cikin ciniki ɗaya bata sabo nan, ba bai'ata ne ba ne, bai'atun ne wahida.
Mm. Na'am.
Wane nawa nawa ne? 10,000 kuɗi a hannu, 12,000 bashi. To na saya bashi 12,000. Ciniki nawa kuka yi?
Mm.
Ciniki ɗaya ne.
Haka dai.
Farashi ne aka gaya ma kala biyu.
Eh, mm.
Farashi kuma ba ciniki ba ne.
Haka dai.
Faɗan farashi ba zai zama ciniki ba. Saboda haka ciniki ƙwaya ɗaya aka yi, bare ma shiga cikin wannan hadisin ba kwata-kwata.
Wato yanzu duk wanda ake ɗan kawowa makarantunmu ɗin nan dai ana ɗarba ma ma'aikata zuwa ƙarshen eh
In dai kaya ne ƙarshen wata a maka riba da yawa, ko mota a baka loan ɗin mota, ko rago, ko kayan abinci, ko mashin, matuƙar kaya aka baka kai zaka biya da kuɗi, ko an ƙara akan yadda ake sayarwa a kasuwa ba matsala ba ne, halal ne.
eh, mm, mm, ko mashin. Mm, eh, eh, na'am.
To ai kasuwan ma farashin mutane ba ɗaya ba ne.
Haka dai.
Yanzu kai zaka sai kaya a kasuwa 10,000, sai ka je ka sayar 11,000, sai a ce ka yi ƙari?
Eh, eh, haka dai. A ba za a ce ba.
To idan wannan yana sayarwa 10,000, kai kana sayarwa 11,000, sai ka sayar bashi 11,000, shi kuma in wancan ya je kuɗi a za a sayar ma 10,000, sai a ce an yi kuskure a nan tunda an ai ba don bashi aka ƙara.
Mm, mm. Haka dai. Haka dai sosai.
Kuma ko don bashi aka ƙara ba matsala.
Mm,
Yanzu idan wannan 10,000 ya saya wurinka, kaga za ka ɗauki 10,000 nan ka je ka sake sayo wannan kayan.
mm, mm, mm,
In aka sake saya, in da riban 1,000 ka ci, yanzu ka yi me?
mm,
Ka sake cin wata 1,000.
mm.
A saya, a sai ka je ka sake sayarwa ka ci riban 1,000. Shi kuma wannan kana nan wata ɗaya wata biyu kuɗin nan suna ajiye, riban dai da ka cin ita ne ba za ta ƙaru ba. In kuɗi a hannu kake sai da kayanka ka je ka dawo, sai ka ci riban da tafi wannan 3,000 da ka ci a wurin wancan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shari'a tana duba irin waɗannan abubuwan.
To ashe kenan dai malam, fatawoyin da muke bayarwa can baya dai akwai gyare-gyare kenan, don da gaskiya muna ganin cewa kamar abin to.
Akwai gyara sosai, akwai gyara. Wannan cinikin halal ne, kuma waɗanda suka haramta shi sun kawo shi a sura ne ba irin wannan tambayan ba.
Na'am. Mm.
Su kamar Malikiya sun ce in an ce wannan 10,000 wannan 12,000, sai a lizimta maka dole sai ka saya.
Na'am. Mm.
To cewa dole nan shi ya haramta din, saboda innama bai'u an taradin, ba a ciniki da dole.
Na'am. Haka dai sosai.
Ko kuma ku rabu ba ku tantance wanne kuka yi ba, shin bashin ne kuka yi ko kuɗi a hannu ba a tantance ba.
Mm.
To nan idan aka dawo dole ka sayar masa farashi mafi ƙasa. Shi yasa ya zo a hadisin walahu aw kasuhuma aw riman, ko ya karɓi mafi ƙaranci ko kuma ya zama ya cire.
Haka. Na'am. Eh.
To amma idan aka yi yarjejeniya ciniki ɗaya ne dama aka tafi bashi, to dama wa ya ce maka ga iyakan yadda za ka sai da kayanka ko kuɗi hannu ko bashi, babu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
So da haka wannan cinikin duk malamai magabata sun halatta shi, halal ne.
Na'am.
A baya bayan nan ne aka samu masu cewa haramun ne, nan ma akwai malamai da suka ce, malamai zamanin suka ce san ba haramun ba ne, halal ne, ba dalilin da ya haramta shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To malam, Allah ya saka alheri.
Amin.
Malam, za mu je hutun rabin lokaci. To Malam Abubakar Mutar kenan muke sauraro dangane da ainihin amsa tambayoyin da ku jama'a ke turo mana wannan gidan talabijin na Wisal Hausa.